Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna, gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna, zauna daidai, ba ki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Zaɓin Rai kashi na 20. Bismillahirrahmanirrahim. Hello? Don Allah ina so na yi magana da Zinnira. Ta tafi gida, bari na aika mata wayar. Daga haka Zainab ta katse kiran. Bai jiran lokaci ba ya ƙara bugawa. Kamin yaron da aka aika ya kai mata wayan ya kira sau uku, a na hudun aka ɗaga. A zatonsa zai ji muryan Zinnira ne, sai ji muryan Umma ta ɗaga da sallama. Wa alaikum salam, Umma, ina wuni? Lafiya ƙalau, Sadiq ne? Eh, ina so magana da Zinnira ne. Ta ce ba ta iya yin waya ba, ba ta jin daɗin jikinta ne sosai. Ok, ya amsa ƙasa ƙasa sannan ya kashe wayar. Faɗuwa ya zauna a saman kushin ɗin, wayan a hannunsa. Ba saboda ni zaki ba Zinnira, saboda kanki zaki yi. Da saboda ni zaki ba ki tona min asiri ba. Salim kike so kawai shine yanzu. Ya faɗa idan na cika da ƙwalla, numfashin shi na fita da sauri, ƙirjinsa kuma kamar ya fashe. A nan muka tsaya jiya, yanzu kuwa za mu ɗaura insha Allah. Tun daga lokacin da abun nan ya faru, kusan kwana 2 kenan Sadiq baya iya cin wani abin kirki sai ruwa. Da zaran ya dawo daga ofis yana cikin gida shi kaɗai. Baya aikin komai sai tunani da neman mafita. Duk inda zai waiga ya waigo, baya ganin mafita sai dai idan wani mummunan abu zai aikata sannan ya samu wannan kuɗin. Sannan Zinnira ta ƙi ta sauko. Idan ya je sai dai ya ta tsayuwa amma ba ta fitowa. Idan ya kira waya kuma sai dai a aiko masa cewa ta ƙi karɓa. Duniyan ta masa zafi, ya rasa inda zai sa kansa. Har yanzu ya kasa yadda cewa Zinnira saboda shi za ta yi wannan abun. Idan saboda shi ne, ya kamata ta saurare shi, kuma ya kamata a ce ta ɗauki kiransa idan ya kira ta, idan ya je ƙofar gidansu kuma ta fito, amma ba ta kowannen guda ɗaya. Babban abin da ya sake saka shi ƙara yadda da hakan, ganin yadda Umma ba ta cewa komai idan ta ki fitowa, abin har mamaki yake bashi. Ko da wasa bai tsammaci hakan daga Zinnira ba. A iya abin da yake iya tunawa shine zuciyarsa wanda take raya masa, Zinnira tana son auren Sadam ne kawai ba don ta taimake shi ba. Ya mirgina akan gadon da yake kwance, yana tunanin me ya aikata wa Zinnira ta canja mishi lokaci ɗaya. Sai ƙoƙari yake yi wajen gano abin da Sadam ya fi shi da shi, wanda ya janyo hankalin Zinnira ta bar shi ta koma wajen Sadam. Me yasa na faɗa mata gaskiya tun da farko? Me yasa? Ya furta yana dukan gadon da naushi. A tunaninsa, ai da bai faɗa mata gaskiyar cewa ana bin shi wannan kuɗin ba, ai da ba ta da ruwan fita wanda za ta sa ta ƙi shi. Wata ƙarya ya kamata a ce yayi mata, ba ya faɗa mata gaskiya ba. Kina da damar da zaki zaɓa wa ‘'ya'yanki uba na gari, Zinnira. Na san ban dace da ke ba. I know I'm a bad person. I killed my own friend. Bayan wannan kuma, na ceci mahaifiyata da kuɗin haram. Magana yake da kansa, idan suna cika da ƙwalla, yana jin kansa yana wani irin juya masa. Ya matsa hannayensa. Amma ko a yanzu baki zaɓi miji na gari ba. Idan har Sadam zaki aura, na san ya fi ni kuɗi. Amma na san zan iya baki dukkan wani farin ciki wanda zaki samu a gidansa, wanda kuɗi da soyayya zai samar miki. Matan waje ba za su bar shi baki kulawa ba Zinnira. You are full. Ya mirgina a karo na biyu, fiskansa yana kallon gefen ɗakin. Zan miki yadda yake so Zinnira. In dai hakan shine ita ce hanyar da zai nuna miki cewa ina ƙaunar ki, I will, zan yi. Sauka yayi akan gadon ya nufi banɗaki, yana jin jikinsa kamar marar lafiya. Sadam. Hankalinsa ya kasa kwanciya, yana jin nauyi da rashin kyautuwa na abin da zai yi na auren Zinnira bayan an bashi Aliya. Sannan kuma budurwan abokinsa bayan kuma bai san me ya shiga tsakanin su rabu ba. Miƙewa yayi da maka hannunsa ya nufi falo. Ji yayi baya buƙatar tsayawa a ko'ina sai inda zai hango Zinnira. Wato jikin windows ɗin kenan inda yake hango tsakiyar gidansu. Hannu ya kai ya yi labulen windows ɗin. Cikin sa'a kuwa ya hango Zinnira tsaye tana ƙoƙarin saka hijabinta. Fiskanta kalan tausayi. Bai san yadda aka yi samu kansa cikin murmusawa ba. Wani farin ciki da shauƙi ya lulluɓe masa zuciya. Baya iya misalta yadda yake ji idan idanunsa sun yi arba da ita. Jinginawa yayi a jikin windon yana kurɓan tea. He was just imagining yadda zai yi rayuwa da ita bayan ya aure ta. Ran da ya aure ta ta zama halalinsa sai ya manta komai a lokacin. Zan baki kyakkyawan kulawa Zinira. Zan miki gata. Zan gusar miki da duk wani bakin ciki da damuwa da yake cikin zuciyarki. Shi yake magana da kansa, idanunsa suna kanta. Ita kuma kamar an ce mata ta ɗaga kai ta kalli wannan gurin, sai ta zuba windows ɗin ido kamar ta sa akwai mutum a gurin. Bayan tana ganin kowa ba, sai ta san Sadam ɗin yana cikin gidan a halin yanzu. Ayyanawa take yi yadda za su zauna tare da junansu, yadda za ta yi rayuwa da wani ɗa namijin ba Sadiq ɗinta ba. Kwana biyun nan duk ta lalace, ta rame sosai kamar mai ciwo. Ba ta cin wani abincin kirki sai yawan tunani da damuwa. Yau ma ba ta jin za ta iya cin komai da safen nan.
Da haka ta gama saka hijabinta ta nufi ɗakin Umma. Umma, zan tafi makaranta. Kin ci abinci? Azumi na ɗauka jiya. Umma ta ɗaga filanta ta ɗauko ₦400 ta miƙa mata. Ga kuɗin Napep, amma Zinnira, ki daina saka damuwa a cikin ranki. In dai Sadam ne kamar kin aure shi, babu wanda ya isa miki dole matuƙar ina raye. Ni in banda bakin ce har sai Sadiq ɗin ya janye zancen auren da kansa, da sai na faɗa wa abbanki cewa ba kya son sa yanzu. Mu ɗan bashi lokaci Umma, idan har bai janye ba sai mu ɗauki wani matakin. Na san ba zai iya jimre wulaƙancin da nake masa a yanzu ba, cikin ƙanƙanin lokaci zai janye da kansa. To amma me abin damuwa a ciki da yake damun kanki Zinnira? Duk kin bikin koma wata kala kaman ba ke ba? Babu komai Umma, yanzu wannan shine kawai damuwata. Da zarar an tsayar min da Sadam zan daina insha Allah. To Allah ya sa, insha Allah hakan zai faru. Karɓan kuɗin ta yi ta juya ta fice daga cikin ɗakin. Jin zuciyanta kamar ya rabe gida biyu. Tausayin kanta take da kuma Sadiq, ta san yana son ta sosai kuma ba ƙaramin damuwa zai shiga ba sanadin wannan abin da za ta aikata. Musamman mummunan kishin da yake da shi. Abu ɗaya ne yake ƙara bata ƙarfin gwiwa, yake ƙara saka ta jin tana son aikatawa, shine mafita da za su samu idan ta auri Sadam. Amma bayan wannan babu abin da zai ƙara shiga tsakaninta da Sadam. Ba ta yi tafiya mai nisa tsakanin ƙofar gidansu zuwa titi ba, ta ji ana binta a baya. Tsayawa ta yi, ta ji mai tafiyan ya tsaya. Ba ta damu da ta waigo ta ga waye ba, ta ci gaba da tafiyanta. Sai ta sake jin ana maye gurbin takun nata a bayanta. Saurin juyawa ta yi, idanunta suka yi arba da Sadiq. Yana sanye da ƙananan kaya, ya rame sosai ba kaɗan ba. Kana kallon fuskansa ka san baya cikin kwanciyar hankali. Kallonta yake ido cikin ido. Ji yake kamar ma a ce zai iya buɗe mata zuciyarsa ta hangi irin ƙaunar da yake mata ko za ta tausaya masa. Ko kin canza shawara ne? Girgiza masa kai ta yi, ƙwalla na sauko mata. Zinnira, kin san ina son ki. Ina son ki sosai. Ina son ki Zinnira. Na sani, ni ma saboda kai zan aikata. In dai saboda ni ne, kar ki aikata. Zan yi duk abin da zan yi domin na samu wannan kuɗin. Idan ka samu kuɗin nan ta hanyar haram, ba zan taɓa yadda na zauna da kai ba. Ka yi haƙuri, ka bar na samu kuɗin nan ta hanyar halal. Ki ma ba ta hanyar da ya dace kike son ki samu wannan kuɗin ba. Maybe dai kina son ki auri Sadam ne saboda ya ɗara ni a komai a gurin ki. Naji, ka zargi duk abin da zaka zarga yanzu. Amma yau ne rana na ƙarshe da zan faɗa wa Abba komai, ko da zai kashe ni ne ko ya kore ni. Ɗan murmushi ya sha da guntun hawayen da suka zubo masa ya miƙa mata hotunan ta wanda suke hannunsa. Hotunan ki ne, wataƙila kina da buƙatan su. Fashewa ta yi da kuka. Sadiq, ba rabuwa muka yi har abada ba. Zan dawo komai daren daɗewa. Ba fa mutuwa zan yi ba. Na ɗan wani lokaci ne Sadiq, na ɗan lokaci ne kawai. Zuwa yaushe Zinnira? Wata ɗaya? Wata biyu? Ko shekara 3? Da mutuwa kika yi, da ya fi min sauƙi sama da ki auri Sadam. Na tsani Sadam. Zinnira, I hate him. Na tsane shi kamar mutuwata. Ya kamata ka fahimce ni Sadiq. Saboda na sa mana mafita ne kawai nake wannan abun. Ina son ka Sadiq. Komai saboda kai ne. Saboda kai ne kawai Sadiq. Hannayensa ya ware, ya juya ya nufi wajen motansa yana share kwalla. Ita kuma tana tsaye a gurin kamar an dasa ta tana kallon sa har ya shiga motansa ya bar gurin. Sannan ta kama hanya ta ci gaba tafiyarta tana sharan kwalla. Har ta tare Napep ta hau, hawayen bai daina zuba mata ba. Komai saboda Sadiq za ta aikata, tana fatan ya fahimci hakan kuma ya kwantar da hankalinsa. A makarantan kasa gane kanta kowa yayi, ita da aka santa da faɗa da tsiwa kamar ba ita ba. Lacca biyu aka musu amma ko ɗaya bai shiga kanta ba. Da yamma Lis ta nufi hanyar gida har wani duhu-duhu take gani. Daga bakin titi zuwa kofan gidansu tafiyan yana neman gagaranta. Gabanta sai faɗuwa yake yi, kanta yana mugun sarawa kamar zai tsage. Wataƙila saboda kin bambanta da mutane ne. Rubutun da aka yi kenan wanda ya maye gurbin rubutun da ta rubuta kwanaki a cikin ginin gidansu. Bai taɓa lura da cewa an canja mata wancan rubutun da ta yi ba sai yau. Ɗauke kai ta yi ta shiga cikin gidan bakin ta ɗauke da sallama. Da sauri Umma ta zo ta tare ta tana murmushi. Albishirinki, kawun Sadiq da ƙannen mahaifinsa sun zo akan Sadiq ya janye neman aurenki, shi bai shirya aure yanzu ba. Idan kin samu miji wai ki yi aurenki. San maganar ba ta yi ma Zinnira daɗi ba, duk da kasancewar kuwa hakan take so, amma sai ta ji abin wani iri. Umma, da gaske? Ke suka faɗawa? A'a, ban san komai ba. Kina fita makaranta sai ga abban ku ya dawo. Ya ce ‘yan gidansa Sadiq ne suka kira shi a waya akan suna son magana da shi mai muhimmanci kuma yanzu. Ba ɗauki lokaci ba sai gashi sun zo. Sai abban ku ya kira yayansa wato Malam Sani. Abban ki ya fusata sosai har yake cewa da duk ya san da wannan amma yake bata masa lokaci tintini. Don shi da bai ma so ki shiga wannan makarantar ba, aure ya so ya miki, amma ya bata masa lokaci, ke ma ya bata miki lokaci. Ji ta yi kamar ta ɗaura hannunta a saman kanta ta kwala ihu ta yi kuka, sai dai babu daman yin haka a gaban Umma bayan ta faɗa mata cewa ba ta son Sadiq ɗin. Iyakan ƙoƙarinta ta yi domin danne kukanta a gaban Umma har ta samu ta shiga ɗakin su. A nan ta ci gaba da kukanta, ta yi kukanta son ranta. Har bayan sallan Isha tana cikin ɗakin, alwala kawai ke fitar da ita, wajen cin abincin ma kasa ci ta yi. Gashi tun safe bata ci komai ba, a makarantar ma banda ruwa fiye wata babu abin da ta sha. Har 11 bata yi bacci ba, sai dai bata yi da kowa ya gane tana cikin damuwa ba. Tana jin lokacin da Abu ya shigo, Umma ta yi masa shimfiɗa a tsakar gida, suna tattauna matsalan shi da Nabil, Umma har da Aliya. Ita kuma tana ɗaki kwance tana aikin kuka.
Abba, ni da zaka bi shawarata da an ƙara ɗaga masa ƙafa na ɗan wani lokaci. Wallahi Zinnira tana son sa, shi ma yana son ta. Wataƙila dai akwai abin da ya sha masa gaba ne. Cewar Nabil cikin damuwa. Sai Umma ta karɓa da cewa, a'a, in dai yana son ta da gaske ai uzuri zai nema. Ba wai ya ce ya fasa aurenta gaba ɗaya ba. Kuma ita ma dama can ta gaji. Tun kwanaki take faɗa min cewa ita dai da ba dan Abba ba da ta canza Sadiq ɗin. Don ta fahimci kamar ba son ta yake da gaske ba. Abba ya ce, ni ma shi na gani, kamar dai ba da gaske yake son ta batun farko, shi yasa yake ta ɗaga auren nan yana wasa da hankalin mu. Abba, da a ce zaka yadda kuma ita ma Zinnira ta yadda, da an maye gurbin Sadiq da Sadam ɗan gidan kawo Adamu. Tunda ya shirya kuma yanzu yake so ya yi auren. Daga Umma har Abba da Nabil kallon Aliya suke yi, jin magana ta fito daga bakinta ba su yi zata ba. Wani Sadam ɗin? Ke da aka tsayar masa fa? Nabil ya tambaya. Ni ai ba son sa nake ba, kuma na san ba zai ki son Zinnira ba. Dama can ita ya fara cewa yana so, aka ce an mata miji, shine ya dawo gare ni. Aliya ta faɗa, ba dan ta san da gaske cewa Zinnira ya fara so ba, sai dan ƙoƙarin samun mafita idan Abba zai amince. Kuma ni Abba kaga ko kandi ban yi ba. Ni ma kuma ina da burin ganin na je jami'a, na yi karatu kafin na yi aure yadda Zinnira ta yi. Bayan wannan ma, idan aka ɗaura mata aure da Sadam, na san Sadiq zai ji haushi, kuma jiran da aka yi bai zama na banza ba. A'a, ni ba zan bari ke ma ki jami'a ba, a gidan mazajen ku nake so ku yi karatu. Duk mai budurwa hankalinsa baya kwanciya har sai ya gansu a gidan mazajen su. Cewar Abba cikin muryar da yake nuna tabbacin kalaman da suke fitowa daga bakinsa. Amma ita Zinnira idan ba ta son shi ba, Nabil ya faɗa, sai Umma ta yi karabta ce. Zan tambaye ta idan ta amince hakan shi yafi sauƙi. Ai ko dan ma a bawa Sadiq haushi ya kamata a yi hakan. Kuma dama can ita ya kamata a fara aurarwa kamun ke. Sadam ɗin ma naji yana faɗin cewa baya son auren nesa, kaga kenan ya zo daidai kenan. A'a, wannan ai rashin dattako ne. A dai jira har Allah ya kawo mata wannan gari. Babu wani abu rashin dattako a ciki, duk ƴan uwa ne, kuma dama can Zinnira yake so ba Aliya ba. Jin an mata miji ya saka shi dawowa gurin Aliya. Ita ma Aliyar da kanta ta faɗa gudun kar a mata faɗa ne yasa ta amince da shi. Kuma kaga ba wai an musu engagement ba ne ba, balle a ce ya biya sadaki ko wani abu. Umma ta ƙara gyara magana. Abba ya yi shiru na ɗan wani lokaci kafin ya ce, to amma ki fara tambayan ta ki ji, don bana so ne mata auren dole. Zan samu yaya Alhaji Sani mu yi shawara. Aliya ta yi sauri ta rungumi Abba. Yauwa Abba, haka nake so, Allah ya tabbatar da alheri. Abba ya harare ta, a'a, ko baki da hankali ne? Sai ta sake shi tana dariya, ta tashi ta nufi banɗaki, idonta cike da ƙwalla. Sadiq, driving kawai yake yi bai san inda zai je ba. Garin gaba ɗaya ya fita masa a rai. An ko ina ya tsaya ji yake kamar ciwon zuciya suke ƙara masa. Tsakanin 11 dare zuwa ƙarfe 2 ya zagaye unguwa 15 cikin Sokoto saboda gudun da yake yi. Gashi babu motoci a titin sai ɗaiɗaiku. Har ya gaji da driving ɗin bai samu sa'ida ba, sai ma ƙara hauhawa da baƙin cikinsa yake ƙara masa. Maganar ɗazu yake tunawa, yadda ƙanin mahaifinsa Baba Haruna ya tsaya kai da fata akan ya faɗa masa dalilin da yasa ya janye auren. Ya faɗa musu cewa Zinnira ce ta faɗa masa cewa ba ta iya jiran lokacin da zai yi aure ba. Yana ganin kamar iyayenta sun mata miji ne domin sun nuna masa alamun haka. Wani irin bugu ya kai wa stiyarin motan, yana jin kamar a ce Sadam ne a gabansa, ya yi masa duka ko zai samu sa'ida. Domin a ganinsa zuwansa ne ya ɓata masa komai, da Zinnira ba ta yi wannan tunanin ba. Na zama soko, ta yaya za ta ce da janye maganan aure, na je na janye, kamar wani wawa? Ya furta a fili, yana mamakin kansa yanda aka yi bi umarninta. Ko da yake ta yi masa barazana na fallasa sirrinsa idan bai amince ba. A 360 ya kama hanyar gidansa wanda yake Ale Quarters, yana wani irin mugun gudu kamar wanda baya cikin hayyacinsa. Zaune yake a falonsa riƙe da kofin ruwa. Shi bai sha ba kuma bai ajiye ba. Dama ba dan yana jin kishi ya ɗauko ruwan ba, domin rabasar cin wani abu mai nauyi a cikinsa kusan kwana 3 kenan. Kofin ruwan ya ajiye, ya tashi yana murmushi ya nufi ɗakinsa. Yanayin zamantakewansa da Zinnira yake tunawa. The funniest moment and the sad memories. Da kuma faɗa da suke yi da samun rashin fahimtar juna. Bakin gadonsa ya zauna, ya buɗe ƙaramar loka ya ɗauko wani madaidaicin littafi. Still yana murmushi har yanzu. Sannan ya miƙe hannunsa ya ɗauko wani pen, ya taso ya dawo falon gurin da yake zaune ɗazu. He wrote her name on the top of the page, don ya saka a ƙasa. Sannan ya sake buɗe wani pejin ya fara rubuta farkon haɗuwansu, how he met her, reason ɗin da ya saka shi zuwa wurinta, wato da niyan kidnapping ɗinta, sai gashi ya faɗa ƙaunanta. Murmushi yayi ya shafa kansa, kamin ya ci gaba da rubuta komai daki-daki, har kan gaskiyan da ya faɗa mata na abin da ya aikata, da kuma dalilinta na faɗa masa cewa saboda shi za ta yi. Daga ƙarshe ya rubuta ranar rabuwansu, a lokacin ne idonsa ya cika da ƙwalla. Na sani kina so na Zinnira, amma ban san yadda aka yi Sadam ya yaudari zuciyanki ba. Ya faɗa yana kai hannu ya ɗauki kofin ɗazun, ya kurɓi ruwan kaɗan, ya juye sauran a jikinsa. Sai ya relaxing a saman cushion ɗin, ya lumshe idanunsa yana mai da numfashi a hankali. Ya kai minti 5 a haka, kafin ya tashi tare da wannan littafin ya koma ɗaki. Ya buɗe durowa ya ɗauko wani madaidaicin hoto mai kama da passport, ya riƙe a hannunsa yana kallon fiskanta. I love you so much.
Sai da ya manna ma hoton kiss, sannan ya saka shi a ƙarshen gurin inda ya rubutun, ya mai da littafin cikin durowa ya ajiye. Sannan ya nufi akwatinsa ya buɗe, ya ɗauko ƙananan kaya ya saka, ya ɗauki makullin motansa, ya nufi Badan Bare Bari, unguwar mahaifiyarsa. Oke, Badan Bari Bari. Na ɗauka Bare Bari ne in ce unguwar bayi kenan. Bayin Fulani. Ashe Badan Bari Bari. To ai shi kenan. Masu sauraro, yau dai ku yi haƙuri, a nan za mu dakata. Sai idan Allah ya kai mu zuwa gobe, insha Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya domin jin yadda za ta kaya tsakaninsu. Na gode da lokacinku da kulawanku, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
Amsar soyayya yake ne, ciwon soyayya yake ne. Amsar so guri na furta shi da nauyi-nauyi, kan a faɗe shi dole dogon nazari yake yi. Duka mai so da gaske taka tsantsan yake yi, in so ya shige ka komai ya biɗa kana yi. Wanda ya ce da kai yana son ka abin da nauyi, in ka guje shi zuciya za ta shige bulayi. Kalmar ba ni son ka bulala gun masoyi, kwai zafi gare ta bindinta akwai ƙayoyi. In ta bige ka take nan za ka ji kayi nauyi, za ta rikirkita ka zafi ya haɗe da sanyi. Kalmar ba ni son ka ke tarwatsa zuciyoyi, a sanadin ta wasu masu rasa dukiyoyi. Ciwon so zuci san bai san magani ba, ba ciwon ciki ba ne, ba na malaria ba, ba typhoid ba ne ba shi ba ciwon jiki ba, ba ulcer ba ne, ba ciwon kankare ba, ba sikila ba ne ba, ba ciwon asma ba. Cutar so yana da launi in za a duba, mai rikitar da ɗan adam yaro ko kuma ba, sannan shi da cutuka san ba su yo kama ba. Kuma me ka sha ba za ya yi maka magani ba, an sha yin gwajinsa amma ba a yau gani ba. So in ya shige ka san bai san tausayi ba, sirri ne na zuciya wani ba zai gani ba. So kenan. Mai haƙuri ya so yakan taka dukan mataki, san juriya ta kan sa ya zamo sadauki. So shuka yawan kulawa sunansa taki, in ba ɗaya dole ɗaya ba shi hawa mataki. Mai haƙuri da juriya shi zai samu sauƙi, a cikin so ana buƙatar mai karaki. Sannan so yana buƙatar furci na baki, mai ma'ana da nuna soyayya babu birki. Ban ga abin da ya fi so ɗaukar hankali ba, mai rufe laifuka a neman ka ba ka gani ba. Inda Jamil a so ga naunai ni ba jiyau ba, ba zan yo sake ya ɗauke ni ya yada ni ba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.